Masu sauraro. A baya mun tsaya ne a inda Maryam take cewa jibi insha Allah ni ma zan taho gidan gaba ɗaya ai, ki gaida mama. Allah ya kai mu, za ta ji insha Allah. Daga haka dukkaninsu suka katse wayar. Yanzu za mu ɗora. Kanta bisar kafaɗar mamin tana rabza kuka tamkar wadda za su yi rabuwar har abada. Sai yanzu take kuma jin zugin rabuwa da mamin. Tabbas sabo turken wawa ne. Ita kanta mamin zuciyarta a karye take, ta kasa cewa komai. Tana jin za ta yi asarar ɗiyarta ne guda za ta rabu da ita. Da ƙyar ta yi controlling kanta kafin su tsaya su yi sallama. Na so a gudanar da komai da ni Maryam, sai dai ga yadda lamarin Allah ya kasance. Date ɗin bikinku da Abdallah ya zo ɗaya, kin ga ma ko a yanzu gidan ya fara cika da mutane, wasu ma rabonsu da gidan nan an jima. Kin ga ba zan iya tsallake su ba na fita wani wuri ba. Amma na yi miki alƙawarin bayan komai ya lafa wuni guda zan zo na yi a gidanki. Haka nan zan dinga duba ki akai-akai da yardar Allah. Kafin ta ce komai muryar Abdallah ta ratso falon yana kiran mami. Gani nan Abdallah. Da azamarsa ya shigo, hannun shi ɗaya riƙe da leda baƙa mai kauri mai ɗauke da tambarin wani gurin sai da kayan maza na ado. Ɗaya hannun kuma rafar 'yan dubu-dubu ce ɗauri biyu. Cikin shigar ƙananan kaya yake, sai ya sake wani ɗan banzan kyau. Farar fatan nan ta yi lub da ita tamkar rainon Larabawa. Ko dama can ya fi yanayi da su ɗin. Sam sai ka rantse babu abin da ya haɗa shi da Najeriya. Sai ya ɗan yi turus yana duban su. Ƙaraso mana Abdallah, ya ake ciki? Ya ƙaraso ya zauna gefenta. Mami, duka guest house ɗin guda biyu sun yi kaɗan. Yanzu dai Hisham ya samar wa ragowar mutanen hotel. Ya yi kyau hakan, sai a yi total a biya kuɗin kwanakin da za su yi da abincin da za su ci, ba sai an yi jigilar kai musu daga nan ba. To, ya ce yana ɗora mata ɗaurin kuɗaɗen kan cinyarta. Wannan fa na me? Wani abokin aikina ne ya bani gudunmawar shi. Ya yi maganar yana ƙoƙarin zaro wayar shi daga aljihu wadda ke ta famar ringing. Ya kara a kunnen shi kana ya miƙe tsaye yana faɗin, gani nan zuwa. Ya ɗan dubi mami yana yin gaba. Mami, ina zuwa. Yanzu haka abincin da na sa aka kai maka baka ci ba. Ka dai kula da cikinka Abdallah. Okay mami, ya faɗa yana mata murmushi gami da ƙarasa ficewa a gurguje. Nasiha ta masa sosai irin ta ‘ya da mahaifiya. Nasiha ta mata sosai irin ta ‘ya da mahaifiya kafin ta saka direba ya kai ta zuwa gidan cikin kuka da kewar rabuwa da juna. Ita ta riƙo ta suka dinga tsallake mutanen da suka fara cika gidan, ta raka ta har bakin motar, sai da suka fice kana ta juya ta koma ciki. Tun lokacin da idanunsu suka yi tozali da katin ɗaurin auren Abdallah hankalinsu ya yi ƙololuwar tashi. Wace irin asara suke shirin tafkawa haka? Me kuke tunanin zai faru matuƙar muka bar Abdallah ya yi auren nan? Cikin watanni 9 ko 10 da yin auren su, matar shi kan iya haihuwa. Za ta iya kasancewa ta haifi namiji ma. Wannan shi ke nuna mun yi bankwana da cikar burinmu? Cewar Nene da ke faman Safa da Marwa. Can cikin ɗakin su Zahariya da Zubaida kuwa kowa da abin da ya dame shi. Zahariya irin tunanin Nene take ba ƙaramin tashin hankali take ciki ba. Burin da take da shi ya girme mata. Yau idan Abdallah ya aure daidai yake da nisanta da dukiyar da suke kwaɗayin zare ta daga hannun mamallakanta su su amfana da romanta. A fusace ta kalli Zubaida da ke zaune a cure can ƙuryar gadon tana faman surfafa kuka, wanda tun da labarin auren ya isa kunnenta ita ma ta hana kanta sukuni. Kuka take tuƙuru kamar ba gobe, idanunta duka a kumbure suke, sun yi luhu-luhu sosai daga jiya zuwa yau. Dalla malama, ki wa mutane shiru, banza shashasha mara kishin kanta bare ƴan uwanta. Ya san da ke ɗin ai ya zaɓi ya auri wata, ba a gaban shi kike ba, amma ke kin ƙuntata rayuwarki saboda shi. Dama a fusace take, maganar Zahariyan sai ta ƙara tunzura ta. An ƙi a yi shirun, ba zan yi shiru ba, ke ce babbar shashasha da baki san so na haƙiƙa ba. Babu ruwanki da sha'ani na ehe. Sai kuwa Zahariya ta yo kanta a zabure tana cewa, ni kike gaya wa haka? Yau zan nuna miki baya ga shekaru da na fi ki, na fi ki iya rashin mutunci.
Dambe ne ya sarƙe tsakaninsu har Nene da ke samanta ta jiyo hayaniyarsu ta sauko, da ƙyar ta iya raba su tana faɗin, "Sai ku kashe kanku ai, 'yan iskan yara marasa hankali da tunani. Maza ku raba abin faɗa cikin taron mutane." Sai suka yi tsit suna mai da numfashi, kowacce zuciya iya wuya. Nene ta kalli Zariya ta ce, "Ki same ni a sama." Ta juya ta fice, ita kuma ta rufa mata baya. Gwara suka kusa yi da Adnan wanda ke ƙoƙarin hawa saman da gaggawa. "Lafiyanka kuwa?" Nenan ta tambaye shi bayan ta ɗan ja baya tana ƙare masa kallo. Ba tare da kowa ya sake tankawa ba suka ɗuri saman gaba ɗaya. "Barin yarinyar gidan nan babban abin farin ciki ne a gare mu. Mun riga da mun gama magana da Malam Nahayi. Ya tabbatar min da cewa zai mana aiki, amma fa matuƙar tana cikin gidan nan babu lallai yayi tasiri. Tana da wani irin dafa'i a jikinta tun na kakanni da iyayen kakanninta. Tunanin da nake yanzu kenan ta yadda za mu gabatar da aikinmu, don auren Abdallah ba ƙaramar barazana ba ce da faɗuwa gare mu. Sai ga kuma kyakkyawan labarin da na jima ban ji irinsa ba. Mun gode Allah, faɗuwa ta zo mana daidai da zama. Yau ɗin nan ba sai gobe ba za mu isa wurin Malam Nahayi. Kwana ɗaya za mu yi a hanya, zuwa jibi za mu dawo. Ya kama ranar ɗaurin auren kenan ko ana gobe ɗaurin auren?" Ta tambaya Adnan, sai da ya ɗan yi tunani kaɗan sannan ya ce, "Ana gobe ɗaurin aure ne." "To yayi, kai Adnan ka zauna mu je da Zariya. Ka shiga a yi duk wata hidima da kai, bana son a fahimci komai. Zan sanar da Hajiya Bintu ƙanwar ubanku ce ba lafiya, za mu je dubo ta." A nan suka gama dukkan wani shiri da tsarin su, kana suka shirya ta gaya wa Mami abin da ta shirya gaya mata. Cikin tausayawa Mami ta ce a yi mata sannu, Allah ya ƙara sauƙi, idan sun isa za ta kira su sai ta bata ta mata sannu. Tun daga ƙofar gidan ta soma ganin alamun cika, mutane ne maza da mata ke ta kai kawo, a haka ma ba a fara gudanar da bikin ba kenan, ina ga kuma an fara. Gefe driver ɗin ya samu ya yi fakin. Akwai sabo tsakaninsu da mutunci da girmama juna, duk da cewa ya kusa shekaru 50. Dattijon mutum ne mai hankali da nutsuwa. Malam Baba direba ya kalle ta bayan ya fito. "To Malama Mairamu," haka yake kiranta, sunar ɗiyar shi ce ta fari da ta rasu. "Allah ya sanya alkhairi, ya sa a yi a sa'a. A yi ta haƙuri da rayuwa, mu sai ranar ɗaurin aure idan mun dawo daga na mai gida Abdallah." Kanta a sunkuye ta ce, "Na gode sosai Baba, Allah ya nuna mana." Ya buɗe boot ɗin motar yana cewa, "Bari in shigar miki da kayan ko?" Da sauri ta amshi jakar da ya fara fitowa da ita. "A'a Baba, ka bar shi, ga yara zan sa su shigar min da su." Ta yi kiran yaran maƙotan da ke zaune can gefe da su waɗanda da wasan ƙasa suke ta yi da 'yan guje-guje. Ganin ta yasa suka bar abin da suke suka tsaya kallon su ta yi, kun san amarya da farin jini, a guje suka taho dukkansu har ana rige-rigen zuwa. Kan ta ƙarasa maganar ma sun fara zundumar kayan nata suna shige mata da su cikin gida. 5,000 ta ƙirgo cikin 200,000 da Mami ta bata, ta ce ta riƙe a hannunta, ta san amarya kuɗi ba sa zama a hannunta. Da fari ƙin karɓa Malam Baba ya yi. "Idan da ni mai wadata ne Mairamu, ai ni ne mai baki ma a matsayin gudunmawa. Ke yarinya ce ta gari Mairamu. Babu komai tsakaninmu da ke sai dai mu yi miki fatan alkhairi." Sai ya kuma karya mata da zuciya. "In dai ka ɗauke ni ‘ya Baba, ka karɓi kuɗin nan, a yi min addu'a." Da ƙyar ta shawo kansa ya karɓa yana sa mata albarka. Suka yi bankwana ta shige gidan, ta juya don shiga gidan. Tun daga ƙofar gidan ta fara ganin canji, ya sha fenti raɗau ruwan madara tun daga wajen har cikin gidan. Mutanen da suka kusa dosan 20 a tsakar gida, hira ce kawai ke tashi cike da farin ciki. Dangin mamanta ne da na babanta na nesa, na garin Gaya da sauran garuruwa. Sallamar ta ya sanya su suka sa guda a tare, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Ganin yadda ta yi kyau ta canza tamkar ba Maryam ɗin ba. Kunya ta kama ta ta ƙarasa gurin suka gaggaisa. Maryam mai alkhairi ce. Duk da yanayin gidansu hakan bai hana ta idan ta ɗauki albashinta ta duba mabukata sosai cikin dangin nasu da taimaka musu da ɗan abin da ba a rasa ba, iya abin da za ta iya. Daga nan ɗakin mamanta ta wuce, nan ɗin ma da mutane, ɗakin yayi kaca-kaca da kayayyaki, samiru da kayan robobi waɗanda ake ta kwashewa za a tafi jere. Suka gaggaisa ta shige ɗakin gadon mama, ita da Hindatu ne a ɗakin, kayan sawa ne zuba saman gadon suna ta aiki.
Gefen gadon ta samu ta zauna ta soma gaida maman. Dafe bakinta Hindatu ta yi, la la la, Adda Maryam, tabɗijan. Irin wannan canzawa haka, gaskiya mami ta iya kiwo, za a gigita ya Abdulrahim kenan. Alamu ta yi mata da ido ta yi shiru don Allah. Ƙaraso Maryamu ki fidda kayan da kike so, za a ba da na bayarwa. Mm mama, kawai a ba waɗanda za a bawa ɗin, babu komai. Hindatu ta janyo jakar bakko gaban Maryam ɗin tana faɗin, duba kayan nan Adda Maryam, ɗinkunan ki ne, jiya Adda Raliya ta aiko Idris direba ya kawo su. Gobe za ta amso miki sauran. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai ta dinga ɗaga kayan, ba ƙaramin burge ta ɗinkunan suka yi ba, duk ciki babu na kushewa. Allah ya saka mata da alkhairi, ta faɗa bayan ta kammala dubawar. A bakin famfo ta fito yin sallar la'asar, ta tadda Jamila ta fito ita kuma daga banɗaki. Gaba ɗaya ta fige ta lalace kamar mai cutar ƙanjamau. Wani banzan kallo ta yi wa Maryam ɗin tare da jan tsaki, bata kula ta ba, ta buɗe famfon ta kunna shi ta fara alwala. Bata kai ga gamawa ba ta ji an bangaje ta, ta yi taga-taga kamar za ta faɗi, sauran ƙiris ta ƙume goshinta. Allah ya taƙaita mata ta dafa kan famfon. Miƙewa ta yi tana duban bayanta, Binta ce a tsaye cike da tsabar rashin kunya tana girgiza. Ta karkaɗe jikinta da ya ɗebi ƙura kana ta kalle ta. Ba ki gani ne Binta kika buge ni? Ina gani mana, sai me? Dama jiran dawowarki nace cikin gidan nan. Tsofaffin munafukai maciya amana masu auren mijin ƴar uwarsu. Duk da kalamanta sun mata ciwo amma sai ta bata dariya. Tsayawa ta yi kallon ta kawai. Cikin yaran gidan su su 17, Binta ita ce ƙanwarta ta tara. Aƙalla ta bata shekaru kusan 10, sai ta ga a dama bata bi ta kanta, sai a yanzu ranar tarihi a rayuwarsu. Kaɗa kai ta yi tana sake yin murmushi, ta juya don ci gaba da alwalarta kafin ta ce, duk waɗanda kika kira da waɗannan sunayen ai sun riga da sun san kansu. Kin ga kenan ba da ni kike ba. Da ke nake mana, kuma idan kin isa ki tanka ki ga yadda ake ruwan bala'i cikin gidan nan. Ta zubar da ruwan da ke bakinta ta gyara ɗaurin ɗankwalinta kana ta dafa kafaɗar Binta. Mai abun faɗa baya faɗa, harkar girma muke da mutunci ba ta bala'i da masifa ba. Ina da damar da zan miki dukan tsiya Binta, hakan ba gagara ta zai yi ba, amma abin da kuka shuka shi kuke girba ma kaɗai ya ishe ku. Duka mai taɓa ƙololuwar zuciya ta sake mata kafaɗa ta yi ɗakin su. Ki dake ni mana kin ji ko karuwa kawai. Ke kuwa tunda bata kula ki ba ai sai ki shafa mata lafiya, in ji Kulu da ke ɗiban ruwan wanka. Babu ruwanki munafukai, dama tun jiya na ga kuna ta rawar kai ke da uwarki a kansu. Kulu ba haƙuri kamar yadda Binta ke ji da kanta. Take suka hau dambatawa, ragowar dangin babansu da ba su je jere ba ne suka raba su. Dawowar 'yan jere suka hau hirar gidajen su Maryam ɗin, yadda Allah ya musu baiwar samun mazauni mai kyau da ƙayatarwa. Maganar ta ƙara hassala Hadiza da yaranta waɗanda suka zame mata ƙawaye, suke kuma taya ta haukan da take ta faman yi. Don tuni jikin Huwaila ya yi sanyi, sai dai a tafau Hindatu ta hana ta shiga jikinsu. Ta ce sam ba za a maimaita abin da ya faru shekarar bara ba. An dai fidda kayan sawa, jakankuna da takalma cikin kayan Maryam ɗin an ba wa yaranta uku, Lubabatu da Batulu. Da murnarsu kuwa suka karɓa, ko ba komai sun samu na fitar biki. Wannan karɓar ma da suka yi sai da ya zama bala'i. Hadiza da 'ya'yanta suka fito suna zub da ruwan rashin mutunci cikin dangin ubansu. Hali kam sun saida shi. Wanda bai san halinsu ba ma a da, a yanzun ya sani. Kowa ya buɗi baki tir yake da halayensu. 9 ga wata ya kama ranar Talata, ranar suka yi kamu. Washegari Laraba suka yi buɗan kai, duk shigar da suka yi iri ɗaya ne komai da komai ita da Hindatu hatta da yari. Alhamis aka musu wani ɗan reception na Fulani wanda shiga ce ta Fulani kowa da kowa ya yi. Ba ƙaramin ƙayatarwa tsarin nasu ya yi ba, komai a tsare cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ranar Juma'a ya kama ɗaurin aure, a Gaya aka tsara za a ɗaura auren wannan karon. Dalili da yasa kenan gidan ya zamto sai mata kawai, mazan duka sun tafi. Cin gidan Maman Zara suke zaune maƙotansu. Tana tsakiyar ƙawaye da ƴan uwa, ta yi kyau cikin shadda ƴar ubansu lemon green da aka yi wa adon light blue. Riga ce da zani, ɗinkin ba ƙaramin mata kyau yayi ba, tamkar wata fure haka ta koma. Raliya na gefenta tana zuba mata abinci cikin plate kana ta miƙa mata. Maryam, karɓi ki ci, tunda aka fara sabgogin nan baki ci abincin kirki ba fa.
Yamutsa fuska ta yi, bana jin daɗin bakina Raliya, faɗuwar gaba nake fama da ita tun da safe. Murmushi ta yi, fargabar shiga sabuwar rayuwa ce. Kowacce mace na jin hakan har da ɓacin rai ranar ɗaurin aurenta. Wasu ma har kuka suke kafin su ji sanyi cikin zuciyarsu. Ki yi ta ambaton Allah. Kafin ta ce komai wayarta ta fara kuwa, a kasalance ta ciro mami ke kiranta. Murmushi ta yi sannan ta ce, Allah sarki mami na. Tun da safe na so kiranki Maryam, na san tuni an ɗaura tun safe ko? Ɗiyata girma ya hau kanta an zama manya. Murmushi ta sake yi ta ce, na yamma ne mami, suna can dai. To Allah ya sa a yi a sa'a, a gaida maman ki ce ina mata Allah ya sanya alkhairi. Amin mami, na gode. Batulu ta yi sallama falon sanye da ɗaya daga cikin kayan da Maryam ta bata, an gyara mata daidai ita. Sun mata kyau kuwa don duka yaran gidan nasu babu laifi, akwai kyau irin na Fulanin usuli. Adda Maryam, ki zo kin yi baƙi suna falon mama. Cike da mamaki ta kalle ta, yau ta zama Adda, sunan da ko da wasa bata taɓa jin wani daga cikin yaran gidan ya kira ta da shi ba idan ka ɗauke Hindatu, hatta da Isiyaku autan gidan. Ki ce ina zuwa, ta bata amsa tana janyo mayafinta ta lulluɓe jikinta, ta dubi Suwaiba da ke zaune gefe ta ce ta zo ta raka ta. Da ƙyar ta samu ta kutsa ta shiga gidan nasu saboda yawan jama'a, musamman da masu kiɗan ƙwarya suka baje hajarsu cikin ƙwarewa don daga cikin gidan sarki aka ɗauko su. Ƙannenta Shamsiyya, Azara, Balaraba da Yasira ne zaune daga gu guda, an samu abinci su da yaransu ana ta kwasa. Sannu ta yi musu kafin ta shige su. Yasira da Shamsiyya suka ɗan yi kuskus kana suka taɓe baki. An samu duniya, in ji Azara. Ta yi sallama falon, mama ce zaune ta yi kyau cikin ɗinkin atamfa, sai ta koma kamar yarinya mai ƙananun shekaru. Allah ne kaɗai ya san farin cikin da take ciki, babu shakka komai yayi farko zai yi ƙarshe. Aure kuwa lokaci ne, idan ya zo ko ba a shirya ba sai an yi shi. Fata dai kada gaggawar ana son a yi aure ta sa a je a yi zaɓen tumun dare. Abokanan aikinta ne na gurin Hajiya Atika, ta ji daɗin zuwansu kuwa ƙwarai da gaske. Ƙarfe 6 suka fita Mina Event Center suka gabatar da wata ƙwarya-ƙwaryar dinner ta Maryam ce ita da ƙawaye da iyayenta. Su Hindatu kuwa tuni Jabir ya zo ya ɗauke matar shi suka wuce dinner. Fir Maryam ta ce ma Abdulrahim ba ta buƙatar wata dinner, su ɗin ma da za su yi sai sun dawo. Hindatu da Jabir na mata dariya suka yi tafiyarsu. Ba shi kuwa ya dawo da ita gida ba sai ɗaya saura na dare. Maryam ɗin za ta soma mata faɗa ta yi shigewarta bargo ta yi kwanciyarta. Hindatu, rawan kan amarci ya fara taɓa ki kenan. Cewar Raliya wadda ke gyara kwanciyar Fadil suna jinta. Tun ƙarfe 5:30 na yammacin ranar Asabar motoci suka cika layin har suka musu kaɗan. Tilas ya sanya wasu motocin suka dinga fakin a bakin titin unguwar. Motoci ne na kira sa'a, waccan tana wace wannan haka wannan ma. A nutse kowa ke zaɓen wadda zai shiga kasancewar tare za a tafi, sai Hindatu ta raka Maryam ɗin tukunna. Dan Allah malama ki yi ki fito, kun zo kun sanya uwarku a tsakiya kuna neman sa ta kuka, ina cewa ba a kanku aka fara aure ba. Haba dan Allah, in ji yayar mama Hajiya Aisha. Hindatu da Maryam ɗin ne duƙe gaban maman. Maryam ta soma ƙoƙarin tashi amma kuka ya ci ƙarfinta ya hana ta. Sanye take da atamfa riga simple zani, an lulluɓe ta rub da wadataccen mayafi. Hajiya Aisha ce ta taimaka mata ta miƙe ganin da gasken ta kasa miƙewar. Addu'o'in fatan alkhairi ta biyo 'ya'yan nata da shi. Carab suka ji an damƙe Hindatu, Jamila ce a zabure kamar mahaukaciya. Sabon kamu, surutai take zage-zage da sumbatu kala-kala. Shegiya tsinanniya, wallahi babu inda kika isa ki je. Gidan mijina nawa ne ni kaɗai, wallahi ba zan baki damar cin irin daular da na ci ba. Don uwar ubanki. Ganin abin na gaske ne, ɗaya daga cikin ƙannen Malam Ahmadu Sailuba ta ƙaraso ta ɗaga hannu ta zabga wa Jamilan mari. Sake ta 'yar iskar yarinya mai kama da 'yar Allah ba ni. Duk abin da kika aikata aka yi muku shiru ba a ce muku komai ba, bai ishe ku ba sai yau ranar da Allah ya tashi nuna muku kuskuren ku. Shekara nawa kuna cutar Amina baiwar Allah, ta taɓa tada kai ta kalli wani ku? Tunda aka fara bikin nan ba ku bar mutane sun zauna lafiya ba. Uwar ku dai ta cuce ku wallahi, kuma ki sake ta tun kafin ki ɗebi haƙoranki a hannu. Idan tsiya ce kowa ma ya iya ta. Ba shiri ta saki Hindatun ta ja da baya, sai ga ta yaraf a ƙasa. Da gudu Inna Hadizan ta ƙaraso gurin, hannu ta ɗora a cikin ƙaraji tana faɗin, Huwaila, Amina da ke kanki.
Huwaila, Amina da ke kanki Sailuba za ku kashe min ƴa, munafukai tsinannu, dama ai na daɗe da sanin kun fi son Amina saboda ƴar garin ku ce. To Allah ya fi ku, kuma akwai ranar ɗaukan fansa na tafe. Babu wanda ya fita kanta, hasali ma zamewa kowa ya dinga yi, ko ruwan da za a kwara wa Jamila an rasa mai miƙowa. Su kansu sauran 'ya'yan nata na ƙofar gida suna jallin yadda motocin suka yi farin dangon ɗaukar amare. Kwalliya kowaccensu ta ci tare da fatan ɗaya daga cikin mamallakan motar ya taya. Ta dubi Sailuba za ta zo wucewa, tana sauri don kada ta rasa motar tafiya. Dan Allah Sailuba, miƙo min ruwa na kwara wa Jamila, kin ga bata numfashi. Kallon banza ta yi mata, ki ci mutuncin mu, ki ci na uwar mu, ki ce za ki more mu, sai dai ki nemi wata ta baki, wallahi ba da ni ba. Ta buga ƙafa ta yi ficewarta. Tilas ta saki Jamilan ta ɗebo ruwa ta sheƙa mata, kana ta ja ta zuwa cikin ɗaki tana fyace majina. Gwanin sha'awa motocin ke tafiya cikin tsari da nutsuwa, sam babu irin mahaukacin gudun nan da 'yan kai amarya ke yi. Motoci ne kimanin guda 40 banda na security guda 10. Wani matsanancin faɗuwar gaba take fama da shi idan ta tuna izuwa gidan aurenta fa take tafiya. Addu'o'i ne fal cikin zuciyarta na samun sa'a da nasarar sabuwar rayuwar da za ta fuskanta. Sau uku tana sako ƙafarta waje da niyyar fita, sai dai ta kasa sakamakon mutanen da ke giftawa, ba ta da buƙatar kowa ya ganta. Aiki ne na sirri wanda ba ta da buƙatar haɗuwarta da wani. Wayarta ta fara vibration, jikinta na rawa ta ɗaga. Muryar Nene ta cika dodon kunnenta. Kada fa ki yi kuskuren da zaki jawo mana ɓacin aiki, wannan ce damar mu ta ƙarshe. Murya can ƙasa take faɗin, na gama aiwatar da komai Nene, fitowa ta ce ke neman gagara, mutane ne ke kai kawo a gun. Kada ki kuskura ki wuce mintuna 30 baki baro area ɗin ba. Wuce hakan na nufin ɓacin komai ɗin. Wayar ta katse, hankalinta ta maida sosai kan hanyar ficewarta. Wuf ta faki idanu ta fice ta nufi ɓangaren nasu cike da farin cikin nasarar aikinsu. Ƙarfe 10:30 ne na dare, gefen lallausan gadon ɗakin nata take a cure guri guda. Tafiyar 'yan Kawota da mintuna 20 yayyafi ya fara sauka wanda ya haddasa sanyi da garin yayi haɗe da ƙamshin ƙasa. Bai kankama ba ruwan, haka nan yayyafi bai tsaya ba. Kusan tunda suka tafi suka bar ta a nan take zaune bata ko motsa ba. Hayaniyar da ta soma ji cikin falon na muryoyin maza daban-daban suka ƙara mata fargaba. Ta runtse idonta tana jin yadda zuciyarta ke dukan uku-uku kamar za ta yi tsalle ta fito. Ko baka faɗi ba, ba shiga mu ma za mu yi ba, don an daɗe da daina wannan. Ta jiyo muryar wani daga cikinsu tun tana jin hayaniyar tasu sama-sama har ba su ciki sun fice kenan. Da gudu-gudu sauri-sauri ya ƙaraso cikin falon ɗin saboda ruwan da ya sake ɗan yin ƙarfi, duk da haka ya jiƙa masa fararen kayan shi. Ya tsaya ya kulle ko'ina, ya rage yawan ƙwayayen da ke kunne, kana ya doshi ɗakin kai tsaye. A hankali ya tura ƙofar ɗakin kana ya ajiye tarin ledojin da ke hannun shi. Ƙamshin da ke ɗakin kawai ya isa ya tabbatar maka rana ce ta musamman. Tsaye ya yi hannun shi haɗe a bayan shi, sai ya lumshe idon shi yana zuƙar ƙamshin ƙasa haɗe da turaren jikinsa da na ɗakin baki ɗaya. Yadda suka haɗu suka fidda wani ƙamshi na musamman kuma na daban. Gwagwarmayar da ya faɗa kafin samun da ta zama mallakinsa ya dinga ɗan tunawa. A hankali ya buɗe idanun nashi ya tsaya yana ƙarewa shigar tata kallo. Gaba ɗaya jikinsa ya saki lokacin da wani tunani ya ɗarsu a ransa wanda ya ƙara ma ƙwarin gwiwa da azamar isa gare ta. Tamkar mai tausayin gadon haka ya hau ya dinga rarrafawa har ya isa gare ta, kana ya yi zaman dirshan a gabanta. Sannan a hankali ya dinga yaye mayafin da ke kanta har ya cimma nasarar cire shi duka, fuskar ta ta bayyana. Sai da ya cimma idanunta a runtse ne. Ya karyar da kai yana ci gaba da kallon fuskar ta irin kallon da bai taɓa samun dama ya tsaya ya yi mata shi ba. Kyawunta ya ci gaba da fito masa mararan. Sosai ya shagala har bai san abin da zai shiga tsakaninsa da yanayi. Ƙememe zuciyarta ta ƙi amincewa da daina mugun tseren gudun da take. Gashi ya sa ta a gaba, nauyi da kunyar shi sun hana ta buɗe ido. Jin shirin yayi yawa ya sanya ta yanke shawarar buɗe idanun nata, ko ya ma fita a ɗakin ne ma bata sani ba. Da kaɗan-kaɗan ta dinga buɗe su har sai da suka kammala buɗuwa tar. Da ƙafafun shi ta soma tozali, a hankali ta dinga ɗaga nata har ya sauka bisa fuskar shi da ruwan sama ya jiƙa, har ruwan da ya soma taɓa kanshi ke ɗiga kaɗan-kaɗan. Bata san lokacin da ta wuntsula gefe ba cike da tsoro, razani da firgita ba sakamakon wanda ta gani. Abdallah ne?
Cikin daren nan cikin gidanta kan gadon aurenta? Idanunta ke mata gizo ko meye me yake faruwa ne? Hauka ce ta samu ƙwaƙwalwar Abdallah ko ba shi ba ne ba ma gaba ɗaya aljanu ne ke sa mata wasa da ƙwaƙwalwarta da tunanin. Ina Abdulrahim ɗin da ya bar Abdallah ya keto ɗakin su na sunna? Ɗimbin tambayoyin da suka nemi jirkita mata ƙwaƙwalwa kenan tashi guda ba tare da ta san dukkan amsoshinsu ba. To fa, masu sauraro, ku biyo mu domin ganin yadda za ta kasance. Shin Abdallah ne ko Abdulrahim ne?